A rayuwa. A'a, ƙwarai, daina magana kuka. Duk abin da zan gaya miki ba abin da ban gaya miki ba. Ni dai ba zan ɗauka ba. Nauyinki dai na sauke, wasu sun ɗauka. Saboda haka in kin taho ki nemi iyayenki ba gidana ba. Tunda kin kasa haƙuri da halinsu. Ta Allah sai an jima ni rabu da ni.
Kin san dai yau Hajiya ba ta gidan nan. To yau za mu yi ta ta ƙare ni da ke. Ko kina so ko ba kya so, dole ki aminta da abin da nake so. Kina jina? To bari ki jin gaya miki. Babu abin da Allah bai mun ba. Allah ya bani kuɗi, idan na ga abin na so ko nawa ne zan saye shi. Ballantana abin da ya fi ki ma bai bani wahala na ba, ballantana ki. Kuma ko meye na kan keta shi da naira in wuce.
Subhanahu wata'ala ya ce rahamarsa ta game ko'ina, da sai in ce masu kuɗi irin ku shigar ku aljanna za ta yi wuya.
Tuniyar banza, tunuwar bai kika sani. To bari ki jin gaya miki. In ba ki yadda ba, kin ga dai yanzu yau misalin ƙarfe 2:30 ne yanzu. Za ki bar gidan nan kan kascin ki.
In dai ko haka ne, da in miƙa mu mugu irin ka ƙuruciyata, na gwammace in halatta wa karnukan jikina, ko da sun kai su 100,000 nawa ne, su cinye nama na, hujja ce a gare ni. In ya so a ranar lahira Allah ya tattara ni ya tashe ni a cikin uwar hanjinsu.
Abin da za ki ce kenan? Kwashe naki naki bar gidan nan. Ki kwashe naki naki. Duniyar banza, matsiyata masu cin abinci a sakaina. An da ki shigo baki da komai ba. Zo ki. Zo ki. Balkisu! Balkisu! Ya, Balkisu! Balkisu! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Bilkisu! Zan ɓalle ƙofar nan wallahi. Ke, watan dan rinin hankali kina ji ana kiran ki. Ki zo ki buɗe ƙofa, ki buɗe ƙofa ko dan kin ga ana lallaba ki ko? To wallahi ki sani yau da kina so da ba kya so ma na dai faɗa miki. Baba?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan me ta zauna take a cikin daren nan? Gurin nan bai da kyau fa. To Allah ya sa alheri. Ka na tausaya mata. Bayar Allah. A yau lafiya kika zauna a nan ke kaɗai ga titi ko ina ba kyau ba gurin nan. Lafiya? Yau kinga, kwantar da hankalinki. Gurin da kika zauna ɗin nan ba shi da kyau, akwai hatsari. Ni ma tausayi na ji na ce bari in tambaye ki in ji ko lafiya. Mu je in kai ki gida.
Baiwa Allah, ko za mu iya jin menene takaitaccen tarihin ki?
Uwana da kishiyar babata suka danƙa ni a hannun wata mata ta kai ni birni gidan wani bawan Allah nake aikin wanke-wanke.
Ke, buɗe idonki. Ba za ki buɗe fuskanki ba? Ina kuɗin da na aike ki siyo min kayan miya?
Ba da wasu ne, ban sani ba.
Sun faɗi!
Dama kin je kin ɗauko ta ne saboda ki wahal da ita? Baiwa ce ita? Tambaye ki nake yi.
To wannan yarinya a matsayin me take? A matsayin baiwa take, tunda har gidansu aka je aka biya iyayenta, to baiwa ce, kuma dole ta yi abin da na ce ta yi. Dole ne.
Ƙarya kike, cinta, shanta, suturarta da tufafinta duk ni nake yi, ba ke kike biyan ta kuɗi ba. Daga yau sai yau yarinyar nan ba ta ƙara aikin bauta a gidan nan ba. Makaranta za ta koma, ta je ta nemi ilimi yadda kowane yaro yake zuwa ya je ya sami ilimi domin ya samu gata.
Sai ta yi mu gani. Kuma in muddin ta ci gaba da abin da take, wallahi wallahi sai na mata dukan tsiya a gidan nan.
Ke ma kuranki zai ɓaci, domin abin da zaki riska sai kin yi da na sani wallahi. Ita ma ai ce, ba ƙasa aka tsince ta ba. Zan tabbatar miki da cewa yaro yana iya samun gata, ba lallai sai yana gaban iyayensa ba.
Umma Hafsa. Umma Hafsa. Na'am. Zo. Ke yarinyar, ɗauki wannan ke shiga ciki da shi. Ya na ga yarinyar nan a gida bayan kuma yara sun tafi makaranta, me take a gida?
Daman akan wannan yarinya 'yar ƙauyen nan ce yasa ka kira ni? To, dalili a nan shine ‘ya'yana sun koma makaranta kuma ba zai yiwu a ce su tafi tare ba, aiki ya min yawa, shine dalilin da yasa na cire ta.
Amma ya muka yi da ke akan maganar neman iliminta da kuma tarbiyyarta?
Tarbiyya da karatu. Ni ina ruwana da tarbiyyanta. Ni ya kamata in bata tarbiyya? Iyayen da suka haife ta ne ya kamata su bata tarbiyya, ba ni ba. Ni a matsayin 'yar aiki na ɗauko ta, ba wai in zo in bata tarbiyya ba. Idan tarbiyya take nema sai ta koma gidan iyayenta. Eh, ba ta jere da ita da 'ya'yana su ringa zuwa makaranta tare.
Yarinyar nan ba an sanar mana da cewa mareniya ce ita ba? Yaya maganar hannunta fa? Na ga tabo a hannunta ko menene?
Laifi ta yi na hukunta ta, kuma ko a yau ta sake laifin sai na hukunta ta.
Gaskiya kin cika azzalama. Wato damuwar yarinyar nan ba damuwar ki ba ne. Duk wata matsala da za ta shiga ciki duk bai dame ki ba. To ina tabbatar miki da cewa daga yau sai yau yarinyar nan ina so ta koma bakin karatunta. Kina gani daidai da sallah wannan yarinyar nan bata iya ba?
To, sai ka zaɓa ko ni ko ita.
A haka kika ce? Shikenan. Na zaɓi tarbiyyar yarinyar akan zamanki. Saboda haka ki tattara kayan ki tafi. Ita kuma ta zauna ta samu ingantacciyar tarbiyya.
A haye, ta fi nono fari. Sai ka zauna da kai da ita yarinyar. Ku zauna. Idan ta haifi jariri, ni kuma sai in zo in ɗauka. Bari in ɗauko takalmi an ban maka gida.
Alhamdulillah. Gana. Alhaji Bala ya zo ya same ni ya ce wai ka ce da matarka ta tafi gida, sannan kuma wai 'yar aikinka ta fita. Ka san abin da kuma musulunci ya tanada, amma ka ce wa matarka ta tafi gida. To shine sai na ce masa ya je ya sawo ta a gaba, mu taho mu zauna gane ga ka gata, ka maimaita wannan magana, ka ce mata ta tafi gida.
Wato kawu, ba wani abu ne jawo hawa ana abun suka faru illa halin da ta saka yarinyar nan mai aiki a ciki. Na farko dai yarinyar nan da na bincike daga ƙauyen Samareniya ce aka ɗauko ta. Sannan wajen gudanar da ibada, daidai da yadda za ta yi alwala ko da ta yi sallah ba ta iya ba. Sai na lura cewa a zaman da ta yi a ƙauye, banda ta ci ta sha ba abin da ta iya da ya shafi addini. To ni kuma sai na ga cewa to me yiwa wannan wata dama ce Allah ya ba mu wadda mu ma za mu samu lada ta hanyar sa ta a makaranta ta samu ilimi, ta fahimci wace ce ita. Bayan mun sami yarjejeniya akan haka, an sa ta a makarantar. Kwatsam sai na kawai Halima ta cire ta a makarantar. Ko da na tambaya na ce me yasa ta aikata haka, abin da ya fito bakinta shine ta ce ita haka ta ga dama saboda babu mai taya ta aiki a gida. Wannan abu gaskiya ya matuƙa ɓata min rai. Na nuna mata cewa lallai lallai ina so yarinyar nan ta ci gaba da tafiya makaranta saboda ta samu ingantaccen ilimi, amma ta rufe ido ta ce sam. Sai na la'akari da Halima. Halima mace ce wadda yau ko da ɗanta ka taɓa sai ka gani a tattare da fuskarta ko kuma a yanayin yadda take, ko ƙara ta ji 'ya'yanta sun yi. Yau kuma ita za a zo a tsinta a wani hali wadda tana muzantawa 'yar wasu, tana takura ta, tana azabtar da ita, ai bai dace ba. Idan muka tsaya muka yi la'akari da irin wannan abin da ke faruwa A al'ummarmu, wato irin abin da Halima take yi da wasu. Wato wannan abin ba ƙaramin abu ba ne na kunya a tattare da mu musulmai. Saboda me? Na yi ikirarin a duniya kaf babu addinin da ya yi magana akan 'yancin ɗan adam da kuma jin ƙai kamar Islama. Amma kuma yin haka da suke yi, wato kamar suna buɗe fura addinin ne kuda na faɗawa. Saboda wannan yana ba wa wasu dama su riƙa kushe suna aibanta addininmu, wanda haka bai dace ba. To yanzu ya kamata a ce ni da Halima a halin da muke ciki za mu ga yarinya cikin wannan halin amma ba za mu taimake ta ba. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma yana cewa faqqura qabat, ma'ana ku ji kan rai. In ka tsaya ka duba fasarar rai a nan gurin, yana nufin wato kamar bawa ko kuma wani wanda yake cikin wani hali na tausayi wanda zaka tausaya wa. Lokacin da wannan aya ta sauka, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ya yanta bayi guda 1000. Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya yanta bayi guda 30,000. Sannan kuma Sayyidina Usman bin Affan ya yanta bayi bila adadin. Yanzu fi sabilillahi mu a wannan zamanin sai mu zo mu ɗauki wannan abu na bauta mu canja mai launi mu ci gaba da yi bayan addininmu ya mana hani da shi. To wannan abin na duba. Daga ƙarshe kuma akwai mutane da dama wadda suke ɗaukan 'ya'yansu su tura su wasu ƙasashe, suna tunanin za su je su yi ilimi a can su dawo. Amma in suka tashi dawowa sai suka sun dawo a lalace, au suna shaye-shaye, ko kuma sun ɗauko wata ɗabi'a mummuna wadda addini ya haramta. Ba komai ba ne yake jawo musu wannan illa musiba da suke ɗaukan 'ya'yan wasu su jefa su a ciki, su ɗauko su ba ilimi ba ingancin rayuwa su dinga bautar da su. To sai Allah ya musu wannan sakayya. Ina raye yau, Halima tana raye, ba mu san gawa fara ba, muka san halin da 'ya'yanmu za su kasance yau in Allah ya ɗaura mu. Za mu so a ce 'ya'yanmu suna cikin wannan halin? Ba za mu so ba. To ni wannan abin shine abin da ya sa raina ya ɓaci na gaya mata wannan maganin. Amma dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri idan wannan abu ya ɓata muku rai.
Kaji yana da hujja, ba zai taɓa abu a cikin jahilci ba, saboda na yaba da Abba, mutum ne mai ilimi mai hankali. Shi yasa na ce a saurara a bashi dama a ji dalilin da sa ya ce ta tafi gida. Kuma gashi da bayanin da yi na gamsu da wannan maganganu nasa. Kaga an gano inda duk lamarin yake. Ke kuma abin da nake so ki, kada ki sake zuwa ki gaya min wata magana. Duk abin da kika faɗa ba gaskiya ba ne, ba ki da gaskiya. Kuma hakika kai kuma abin da zan ce ma, Allah ya ma albarka. Na baka wuƙa da nama, duk wani hukunci da kaga ya kamata ka yi inda bai ketawa shari'ar musulunci ba, kai mata shi.
Ya riƙe ni da amana kuma ya bani cikakkiyar kulawa har lokacin da Allah ya masa rasuwa. Kuma matarsa ma ta ji nasihar da ya bar mata a kaina bayan ta gama ta gaba. Ta ɗauke ni ta ci gaba da riƙe ni a gidan iyayenta har lokacin da Allah ya bata wani mijin za ta yi aure. Ta nemi izininsa akan ta tafi da ni gidansa. Ya ce ba shi da buƙatar 'yar aiki. Daga lokacin ne ta ɗauke ni ta mai da ni wurin matar da ta ba su. Dawowa ta gidan Hajiya ke da wuya, wani bawan Allah shi ma ya so ya ɗauke ni ya tafi da ni gidansa, na ci gaba da yin aiki a can. Daga bisani shi ma matarsa ta zo ta rasu. Da yake shi.
Da zuwa.
Sanadi.
Ya na gan ku haka tiri-tiri da kaya.
Ina wuni Hajiya?
Ina gajiya.
Ya aiki?
Na godiya.
Ya ƙoƙari?
Lafiya lau.
Allah ya fa asiri.
Ya na gan ku haka faran faran da kaya, ina gajiya. Ya kuma ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah.
To Allah ya ci rai.
Sai ma A gode.
Allah ya rahamshe
To dama abu ɗaya ne dama haka. Ga Bilkisu na dawo da ita. Da yake yau aka shafa sadakar uku. To kuma sai na ga ba mahala mata ba ce, bai kamata a ce muna zaune tare da ita a gida ba. Ya kamata in dawo da ita. Idan na dawo da ita insha Allahu, in Allah ya sa na samu wata matan, to sai yanzu in ɗauke ta sai in ƙara komawa da ita gida insha Allah.
Ka yi kyan kai.
Insha Allah.
To Allah ya ba da lada, Allah ya ji rai.
Amin summa Amin summa.
Wannan kuma abin da kai ka kalli shari'a. Ka kalli shari'a. Allah ya ba da lada.
Amin summa. Ni ne da godiya Hajiya. A gode su. Sannan kuma kuɗinta na bata kuɗinta yana hannunta.
To.
Eh, na bata kuɗinta. Sannan ke ma ga wannan a ɗan abin nan.
Har da hidima ba Allah.
Ai, ba komai Hajiya. Amin summa.
Na gode, na gode.
Amin summa. Amin.
Allah ya ji kan marigayya. Allah ya ba da haƙuri.
Amin summa. Amin. Na gode.
Na gode. Ka gaida gida.
Insha Allah.
Amma baka abin zama ba kuma kin zauna
Ba komai insha Allah. Ba komai. Sai an jima insha Allah. Na gode.
Allah ya ba da haƙuri.
Amin summa.
Allah ya ji kan rai. Allah ya ji kan rai. Ya dawo da ke gida ni ba abin in ce ba yau ba ce. Gashi ya bi ni da kyautar kuɗi. To, shi kuma wace mazhabar yake oho? In ba abin sa ba zama da ke nawa kike a cikin gida? Menene abin? Ina kuɗin yake bare romansa? Zama a cikin gida da ke ai ba wani abu ba ne ba. In dai za a kai zuciya nesa. Ni wallahi ban so ya dawo da ke ba. Na zata in ma zaman yayi zama wataƙila ya ce ki cike gurbin maragayya. To sai ki shiga ki je ki kai kaya. Bilkisu. Zan kai ki gidan Hajiya Fati Abuja. Ki je ki kwantar da hankalinki ki zauna. In kin yi abin arziki su riƙe ki. Ni dai abin da na yi na yi. Iya duk ƙoƙarin da na yi da idonki ya buɗe ya waye, na ɗora ki akan hanya. Kin kasa ganewa. Zan ba ta a ranki. Jin daɗinta ne idan ta ga kin yi abin arziki su riƙe ki tamkar iyaye. Jin daɗinta ne in baki abin arziki ba ta damun da ke. Amma ina so in miki tunin baya, ki buɗe kunnenki da kyau. Kina shekara 6 na ɗauko ki na kaki gidan nan. Domin abin da yasa zan miki wannan jawabi, tarihi shine yake maimaita kansa. Aka zo, kika zo kika ƙi yin abin arziki, kullum ina miki magana, kullum faɗa, na tarkata kayanki na ce zan mai da ke rigarku. Muka je ga babbanki ga ƙanin babanki, ƙiri-ƙiri suka ce wai ba su gane ki ba. Saboda idan sun karɓe ki sun ɗauko wa kansu aiki da wahala. Don kin saba cin jan miya, bakinki ya saba da test ɗin magi. Haka na kuma karɓar wahalar na kuma juyowa da ke. Saboda in na baki zaki zama ki zama a takatafe katafe, a haka zaki zauna. To ki je ki buɗe ido da kyau ki abin arziki. Birni zaki birnin tarayya, gida ne babban gida. Zaki ci abin da ranki yake so, ki sha abin da ranki yake so. Amma in kin kwantar da hankalinki, in kuma kin sa shegen nunkufurcinki a zuciyarki, ki nemi su su safuro ki su dawo da ke Kano. Ki zo ki zauna mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To Hajiya, na gode, Allah ya saka da alheri.
Ki yi wanki, jibi in sun zo weekend za ku tafi. Abin da na yi na yi, Allah ya bani lada. Yawwa.
Bayan nan ne. Shin kai me yasa ba ka yadda shedan yake raya maka ka ci naman alade ɗanye, kuma in an dafa kar ka ci?
Ke dala dala dala. Ke
Kin san dai yau Hajiya ba ta gidan nan. To yau za mu yi ta ƙare ni da ke.
Nan a gidan nan har ɗaki muka saka aka baki, da kina kwana a kicin.
Hajiya, taimake ni don Allah. Ban san kowa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akan wannan dalilin ne kawai ya kore ni cikin dare.
Alhaji, ina fatan dai ka san menene Allah yake nufi da ya kaddara haɗuwanku da yarinyar nan ko?
To me Allah ke nufi?
Ina fata dai baka manta abin da malamin ne ya faɗa maka ba ko? Saboda ka san duk irin siffofin da ya gaya maka, to wannan yarinyar tana da shi.
Kina nufin aure ta kenan?
Eh mana.
Sannu da zuwa.
Yau sannu. Na gajiya gida.
Lafiya lau.
Tun ɗazu ina ta jiran ki baki fito ba.
A'a.
Wallahi ina da wani aiki a ciki.
Ko haka za ki ce?
Ke dai ko kwalliya kika tsaya.
To bari ga miki gaskiya. In ma rashin amana ne.
In ma kwalliyan ne ai ba laifi ba ne.
A gare ku.
Haka ne, tun daga shi ma kin kyau.
Na gode sosai. Ko za mu je daga can, kaga ga ƴan uwata suna tsaye a can.
To shi kenan, mu ƙara.
Ai in dai rashin alƙawari ne, ai ya kare a mata. A haba. Ai ni na san wallahi ta yi ina tunanin ni ne. Kuma in aka bibiya sai ka tarar wani ne.
Na. Mu ne ko mata masu riƙon alkawari.
A haka za ki ce saboda ki kare kanki.
Namiji.
Allah, alhamdulillah.
Gaskiya Allah mun gode. Maman biyu.
To zo ki zauna, zo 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 ki zauna. Ko da dabara kuke cewa ne?
Maman biyu.
Eh. To Allah ya buɗe ido lafiya. Yanzu me ake ciki gaba da batun suna da za su tafi yau?
To abin dai da muka ajiye shi ne maganar sunan nan. Abubuwan da za a siyo.
A'a, na yau da ya kamata ne, tunda shine a gaban mu, wannan ai da saura.
Ni ban je ba. Su ma da suke jan nasu ba gashi mazajen nasu sun.